Salima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum ورحمة الله. Kun tuna tun farko lokacin da muka fara mun yi magana kan abin da ya sa ma dalilin halittar me yasa Allah ta'ala ya kawo mu duniyan nan. Sannan kuma na tsaya inda na ce har lokacin da aka sauko da Annabi Adam a nan doron ƙasa. Kuma da aka saukar da shi a nan sai zama Allah ta'ala ya ce ya yafe mishi, wato da shi da Nana Hauwa sun nemi gafara, Allah ta'ala ya yafe musu. Sai ya ce to daga yanzu zan riƙa aiko muku da saƙo daga lokaci zuwa lokaci. Duk waɗanda suka bi saƙon ba tsoro gare su ba razana. Duk waɗanda suka kauce to akwai azaba mai raɗaɗi yana jiran su. Sannan kuma har na ce to wannan karon wato da suka sauko kuma sun sauko, an ce su sauko gaba ɗaya har da Iblis. Don haka shi kuma Iblis ya yi alkawarin cewa lalle sai ya kautar da mutum daga kan hanyar Allah. So a lokacin sai na ce insha Allah za mu ci gaba da bayanin daga nan wajen. Bayan wannan me ya faru? To shine to a tsakankanin nan ne sai ya zama cewa wannan chapter na milestones da muka karanta yana da tsawo, shi ɗayan yana da tsawo, sai na ga cewa da aka sake dawowa na ce to gara dai in ƙara bayani a kai. Yanzu kuma aka daɗe yanzu ba mu haɗu ba sai yanzu. Don haka yanzu zan yi amfani da bayanin da Allah ta'ala ya mana, don a cikin Alkur'ani a wurare da dama Allah ta'ala ya kawo bayanin annabawan da ya aiko, ba duka ba, wasu wanda aka ambace su, wasu ma ba duka ba ne, waɗanda ake yawan ambaton su, su ne zan yi magana a kai. Wato don darasi a cikin Bakara an yi maganan su, a cikin duk dai wayannan surorin za ka ga wurare da dama ana yawan kawo misali da su. Ba su kaɗai ba ne, amma kamar yadda mun sha jin malam na mana bayani cewa lalle abin da ya sa Allah ta'ala ya ba da misalin wa'annan annabawan ba, tunda annabawa da Allah ta'ala ya aiko suna da yawa, ana cewa sun kai 124,000 da ‘yan kai wa'anda aka aiko. Amma Allah ta'ala ya zaɓi ya yi maganan wasu ne a cikin Alkur'ani don yana magana da mutanen da ke wannan Jaziratul Arab a lokacin. Kuma wasu annabawan su ma suna da labarin su, suna da labarin eh an aiko da annabi kaza, annabi kaza, dan da an faɗa sun san labarin wannan cewa eh akwai wani annabin da aka aiko. Amma da tafiya da ta yi tafiya ne sai ya zama cewa sun kila ma su ce bautan gunkin ma da suke yi, ba ma kila ba, tunda Annabi Ibrahim ai shi sun san cewa shine kakansu, shi ya gina wannan gidan, amma suka koma suna bautan gunki. To kila ma cikin annabawan ma wasu su suna cewa ai ma shi ya ce wannan gumakan da suke bautawa, shi ya ce musu abin da za a yi kenan. Da kuma bin bautan iyayensu da kakanninsu, da kuma bin iyayensu da kakanninsu maimakon dokan Allah, za su ce kila ma su ce annabin ne ma ya ce haka za a yi. Kamar yadda ko mu ma yanzu da tafiya ta yi tafiya za ka ji in ana magana ma sai ka ji wasu sun ce bin na gaba shine bin Allah. Wai ayan Alkur'ani ne ma ya ce haka ne. Kuma suna faɗin haka nan a matsayin wai ka bi azzalumai ne. Sai su ce a dama bin na gaba ai shine bin Allah. Wani ma ya ce a to ai shine ma Ubangijinka. Akwai wanda ya taɓa, malam ya ba mu labari lokacin da aka kama su wasu 'yan sanda suka yi ta irin lokacin ko in ce aka kama mu ma, sai dai ni an sake ni da yake ina da tsohon ciki, tsohon cikin Nusaiba kenan. Sai suka ce dan kada in haihu, da yake lokacin suna da ɗan hankali ba kamar yanzu ba ne, wai dan kada in haihu a can, shi yasa suka sake ni. Sai zama bayan kwana 2 na an sake ni, amma su an ci gaba da riƙe su. To malam na ba mu labarin wannan, in littafin malam ya zo mutum ma zai gani a cikin wannan littafin cewa da suna ta batsa, suna ta menene. So daga baya sai kuma suka ce, sai wani ya ce, ko wani cikinsu ne ya aiki wani oga haka ya aiki na ƙasa da shi.
Shi wannan da ya zo sai wani irin kamar ma zai yi mishi sujada. Sai ya ce abin da sai ya ce ai mana ai bin na gaba shine bin Allah. A sai ɗayan ya ce ai shine ma Ubangiji, shine ma Allahn kama. Kamar daga ina ya ga wannan, a wani littafi ne? Allah shine masani. Kuma lalle sau da yawa irin wannan zaka ga suna ƙoƙarin su nuna maka cewa Allah ne ya ce, kamar ma yanzu ko zaka ji ma wani yana da sunan shi malami ne ma yana cewa Allah ta'ala ya ce ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi mai iko a cikinka. Kuma siya wajen shi mai ikon nan shine duk wani azalumin da ke iko, ko ya bi Allah ko bai bi Allah ba, wai ka bi shi. To ba mamaki ya zama cewa mutanen a lokacin masu suna wasu gumakan da suke bauta suna alakta shi da annabawan da aka aiko su cewa ai dama annabin ne ya ce a yi wannan aiki. Tun daga shi har ana ma Allah ƙarya, balantana a yi annabin Allah. So me yake da suna? Sunan a lokacin su bayan zuwan Annabi Adam, bayan kuma an saukar da su a ƙasa, sai zama cewa wato duk waɗanda wato an daɗe daga Annabi Adam da matan shi, sai kuma daga nan suka fara samun 'ya'ya, kuma 'ya'yan ana ta shiryar da su, ana ta nuna musu hanya su, wato a lokacin daga Iblis da rundunan shi sai Annabi Adam da 'ya'yan shi, kuma lalle su suna dukansu mumunai ne, ba wanda ke kauce ma abin da Allah ta'ala ya ce. Har aka zo da tafiya da ta yi tafiya tun Annabi Adam yana nan a duniyan nan, har aka samu cikin 'ya'yan shi akwai wanda ya fanɗare. Ta yiwu ma ba shi kaɗai ba ne, wato ta yiwu ma ya ɗan fara ɗan wasu abubuwa a gefe, amma dai aƙalla sarihan abin da ya zo a cikin Alkur'ani shine lokacin nan da aka ce musu su yi abin nan, su yi, ya zan ce mashi, qurbani. To layya kenan, amma ba layya irin na sallah ɗin nan da ake yi ba, an dai ce su yi yanka kamar su sadaukar a tafarkin Allah. Duk wanda Allah ya karɓi nashi shine dai wani abu, amma wannan bai zo a cikin sarihan, ba ya zo a cikin Alkur'ani ba ne, amma fassara ne, ta yiwu haka ɗin ne, ta yiwu ba haka nan ba ne. Ana cewa akan za a auri wane ne ko wani abu, to ba mu san ko haka ɗin ne ko ba haka ba ne. Amma dai abin da kenan shine an dai samu cikin 'ya'yan shi wanda ya fanɗare. Daga nan aka fara samu, kun ga yana nufin cewa kenan daga nan ne aka fara kaucewa daga kan hanya, har tun Annabi Adam ɗin yana duniya nan. Kuma shi Annabi Adam da shi da na Hauwa, to sun daɗe suna nadama wannan laifin da suka yi na cewa sun manta cewa gashi Allah ya ce kar su ci wannan 'ya'yan itatuwa, kuma shi Iblis ya zo ya yaudare su suka ci, sai da suka ci sannan suka ce subhanallah, Allah ya hana mu cin wannan. Sannan suka fara neman wajen ɓuya don baƙin ciki da kunya cewa gashi abin da Allah ya ce kar su yi sun yi. Sannan Allah ta'ala abubuwan da ya faru ya zo ya faru. To sun daɗe suna, kamar yadda ya zo a riwaya, shi Annabi Adam ya yi shekara 100 yana kuka. Wato shekara 100 yana kuka don yana tunawa da ina daga inda ya zo da kuma yanzu abin da ya faru da shi. Sannan kuma wannan laifin ya daɗe yana ta roƙon Allah kai, yana kuma ta kuka duk da an yafe mishi. Sai ya zama tun daga 'ya'yan shi ma aka fara samun fanɗararru. Kaga kenan da idon shi ya gani, ita ma ta ga, kaga daga cikin 'ya'yan aka fara samun fanɗararru. To amma duk da haka minority suke, wato ba su da yawa fanɗararru, amma dai wato mafi yawa suna kan hanyar Allah ne. To sai da tafiya ta yi tafiya har aka zo lokacin Annabi Nuhu. Dan an ce daga lokacin Annabi Adam sai lokacin Annabi Nuhu. Ba da labarin akwai wani annabi da ke, of course akwai Annabi Shif, amma dukkansu suna kan shi, amma ba ba da wani labarin wani annabin da a lokacin aka fanɗare ba, in ba lokacin Annabi Nuhu ba. Lokacin ne aka samu mafi yawan mutanen duniya kawai sun riga sun tashi daga kan hanya Allah, sun zama fanɗararru, har ma suna mamaki idan Annabi Nuhu na gaya musu cewa Allah ne kamata a bautawa. So zan, kamar yadda na ce, a wurare da dama an yi maganan wannan a cikin Alkur'ani, amma zan karanta mana daga cikin Suratul Araf ne. Daga nan ne zan ɗauko darasin, sai ya zama cewa Sai dai wanda babu a nan shine sai mu je mu samu a wani abu na matar, daga nan za mu yi insha Allah. Of course ba tafsiri ba ne, kawai zan dai karanta in kuma yi bayanin me ake nufi, wato daga nan ne za mu samu darasi ɗin insha Allah. Allah ta'ala yana cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. To bari in yi bayanin wannan. Allah ta'ala ce lalle mun aiki Nuhu zuwa ga mutanen shi, kuma ya ce ma mutanen shi, ya mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji in ba shi ba. Ilah, an yi amfani da ilah, la ilaha illallah, ma lakum min ilahin gairu. Wato ilah yana nufin shine mai tsara maka rayuwa, ya ce ga yadda za ka yi da rayuwanka, shine ya halicce ka, shine kuma zai ce ga yadda za ka yi da rayuwanka, me za ka yi, duk abin da za ka yi sai abin da to wanda yake da wannan ikon shine Allah. Ce ba ku da wani ilah in ba Allah ba, wanda zai tsara muku dokoki, ba wanda zai tsara muku tsarin rayuwanku, ba wanda zai ce ku yi, ku yi, ku yi, ko kuma ku bari, ku bari, sai Allah. Shine ma'anan wannan. Da ya ce musu haka nan sai suka ce, kuma ya ce musu, ni ina jin muku tsoron azaba babba wanda ke jiran duk wanda ya bi wani wanda ba Allah ba, duk wanda ya bauta wa wani Allah. Shine bautan bauta ɗin. Idan an ce bauta, wasu sun ɗauka kawai sujada ne da ruku'u, ba shine ba. Abubuwan da kake yi kana yi bisa mene, bisa ko umarnin wane, bisa umarnin Allah ne ko bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa ko bisa umarnin wani Allah, ko kuma bisa son ranka. Son ranka ma zai iya zama ubangijinka, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani cewa ba ku ga wannan da ya ɗauki son ran shi ya zama ilaha ɗin shi ba, ya zama shine ubangijin shi. In dai kana bin son ranka, to kana bautawa kanka kenan. In kuma kana bin son ran wani, kana bautawa wani wani ne. In kuma gunki ne ka sassaƙa ka ce ga gunki shine ubangijinka, to shi kake bautawa. To shi sai ya ce ina jin muku tsoron azaba ne babba. Sai su mala'u, to za ku ga wannan kalmar mala'u yana ta zuwa duk lokacin da Allah ta'ala ya magana game da annabawa da suka zo. Kullum mala'un nan su ne matsala, su ne masu inkari. Ko da ma kaga an yi wa'azin, jama'a suka, mutanen suka ga cewa eh, gaskiya ne fa abin da wannan annabin ke faɗi, gaskiya ne fa, ba zai yiwu a ce mun zo duniyan nan ba wanda ya halicce mu. A in suna cikin tunani, kafin su iya cewa sun yi imani, sai su mala'u su ce ƙarya yake. Dalili, dan su wannan bautan wani Allah yana amfanan su ne. So da zaran kuma mutane sun imani, za su gane cewa ba su ne ya kamata a bautawa ba, ba su ya kamata su ba da dokoki ba, su ya kamata su tafiyar da rayuwar mutane. Shi yasa da zaran annabin Allah ya fara kira, zaka ga su suke fara, zaka ga ko ina Allah ta'ala zai ce qalal mala'u, su mala'un nan su suke cewa ba za a bi Allah ba, su ba za su bi ba, ba kuma za su bar mai bi ya bi ba. Babban matsala, babban laifi, kai ba ka bi Allah ba, mujarradin ma baka bi Allah ba babban laifi ne, amma kuma ka hana wani bin Allah. To su ba za su bi ba, ba kuma za su bar mai bi ya bi ba, ya bi ba. Kuma za su kawo duk hujjoji, ko in ce shubuhohi, da kuma duk ƙarere don su dabaibaye, su wawutar da hankulan waɗanda ba su da, su ke da raunin tunani, har ma su riƙa gani su ne akan gaskiya, wanda kuma shi annabin shi ne ba shi da gaskiya. Haka kawai ga manya ya zo yana musu tawaye. Kaga shi ne kenan. Ai dama kamar yadda na ce, sai kuma su kawo su ce ai dama Allah ya ce akwai manya, kuma ya ce a bi su, kaza kaza kaza. To kun gani, to kullum mala'un nan su ne matsala. Sannan suka ce abin nan, su mala'un nan sai suka ce muna kallon, wato kai kana kan bata ne bayyananne, wato ka kauce ma kan hanya. A wasu wurare za su ce iyayenmu da kakanninmu ba, muna kan abin da iyayenmu da kakanninmu suka kawo, don haka kai akan bata kake, Tun iyaye da kakanni, kana nufin dukansu duk wayannan iyaye da kakannin nan da wani da wani, kana nufin a wuta suke? Kai wato baka san su ba su san gaskiya ba, kaza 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 kaza. Ka ga za su kawo hujjoji. Of course ba hujja bane, amma dai su a wajen masu raunin hankali suna ganin wannan a matsayin hujja don su kautar da hankulan mutane. Su kansu yakan zama wani lokaci sun gane cewa wannan gaskiya ne, amma abin da ya dame su shine idan aka bi gaskiyar nan fa su ko mulkin su ya tafi. Shi yasa kuma tunda su suke son su yi mulkin, to don haka ba za su yarda a bi Allah ba, tunda su da bautan wani Allah ne suka zama manya. To in ce Allah za a bauta, ai kaga ba su kenan ba. To sannan sai shi annabi Nuhu sai ya ce musu, qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace ya mutane na, ni ba batacce bane, ni abun nan manzo ne na ubangijin talikai gaba ɗaya, shi ya aiko ni zuwa gare ku. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun. Yace ya mutane na, ni ba batacce bane, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai. Sannan ina isar muku ne da saƙon da Allah ta'ala Ubangiji na ya aiko mu zuwa gare ku, kuma ina muku nasiha, kuma na san abin da ba ku sani ba daga wajen Allah. Allah ne ya sanar da ni abin da ku ba ku sani ba, a kan shi ne na zo ina muku nasiha, kuma ni manzo ne, ya ce in isar da saƙo ne zuwa gare ku. Ya ce kuna mamaki ne? To daga jin wannan magana yana nufin cewa kila sun ce to kai da ya tashi aiko manzo sai ya aiko mutum, ai ya kamata ya aiko mala'iku, ai mala'iku akwai suna tare da shi, me yasa kai aiko, ina ya ganka ma ya aike ka? Dan da yawan su abin da suke cewa kenan, sai su ce ko da ma gaskiya ne, me yasa wani ne za a aiko? Ko lokacin manzo Allah ma haka suka ce, kuma har yanzu zaka ga wato sai su ce ko da gaskiya ne a wannan garin ko a wannan ƙasan, a irin su malam wani, su malam wani, su ba su faɗa ba, sai wannan shine yake yazo yana gaya mana. Ya kamata su malam wani, su malam wani ya fi su sani ne, su ya kamata su yi magana, ba wannan bane. To haka annaba haka aka kasance, sai a ce musu abun nan ya za a yi to ya zama kai ne ya aiko, ko su ce da dai mala'iku ya aiko, ko kuma su ce da wani da wani ne, kamar yadda suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa cewa a cikin akwai ayan a cikin Alkur'ani da suka ce da an aika ne zuwa ga abun nan cikin wayannan manya-manya gari da Ta'if kenan suke nufi da Makka, da manya-manya akwai wani babba a Ta'if, akwai wani babba a nan, da shi aka aiko ma, kamar su Abu Jahal misali. Me zai sa ya zama kai yaro sannan kai za a aiko ka zo ka gaya mana wannan, kuma sannan ba wani kai ne ka fi mu dukiya ko kuma ka fi mu iko ba, me zai sa kai za a aiko? To shine daga jin wannan abin da Annabi Nuhu ya ce musu, yana nufin sun mishi wa irin wannan magana ɗin ne. Sai ya ce musu, daga farawa an fara bacci, ga wata nan tana bacci, ta je ta wanke fuska, in ba haka ba zuwan ki zai zama ba amfani, ki je ki wanke fuska ne. A to in ba haka ba daga farawa da ma an daɗe ana yi ne sai a ce kina da gaskiya. A to sannan ya ce awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa liyatattaqu wa la'allakum turhamun. Yace to kuna mamaki ne cewa tunatarwa ya zo muku ne a bakin wani mutum daga cikin ku dan kawai ya ankarar da ku, ya ankarar da ku, ya yi muku menene gargaɗi, yawa ya gargaɗe ku, dan ya gargaɗe ku ko kwa yi takwa, ku ji tsoron Allah, wato ku yi taka tsantsan, ku bi Allah yadda ya kamata, ko kuma kwa dan ko kwa samu rahama. Yanzu wannan abun mamaki ne, to mutum ne aka aiko dan ya yi muku wannan gargaɗi, ai ba abun mamaki bane. Kamar yadda a wani waje Allah ta'ala ke cewa wannan hujjan su na cewa Ai da mala'ika aka aiko. Sai ya ce, Allah ya ce ai da mala'ika muka yi aiko, za mu meshe shi mutum ne, zai koma ya zama mutum kamar sauran mutane, dan ba zai iya koyar da kai ba tunda bai zama mutum ba. In ba haka bayan mala'ika ya zo yanzu, idan ya ga mutum yana bacci misali, ko ba haka ba, zai ce wannan lalle wannan, kila ma ya ce wannan ko kafiri ne ko kuma abun nan baya son tunatarwa ne. Dai dalili shi baya bacci, baya bacci, baya cin abinci, baya gajiya. So ba zai gane me yasa ka gaji ba. Ce gajiya. Shi kuma idan ya fara, wato akwai mala'ikan da in ya fara, tun ma da aka halicce shi kawai yana tsaye ne yana tasbihi, akwai wanda yana sujada, akwai wanda yake ruku'u. So in ka tashi daga ruku'un zai riƙa mamaki, ya aka yi ka tashi, ya kamata ka yi ta yi ne ba tashi. To ba yadda za a yi. Sannan kuma shi ba yana aure ba ne, ba yana cin abinci ba ne. So in an ce kada a ci kaza, in ya gaya ma mutane za su ce da yake kai baka ci ba. In an ce in azumi ya ce aka ce da yake kai dama baka jin yunwa, shi yasa baka san azumin da wahala ba. Da haka ba yadda za a yi, ko da mala'ika ne Allah zai aiko, to zai meshe shi ya koma mutum ne, sai ya zama abubuwan da mutane suke ji shi ma yana ji. Da haka ta nan ne zai iya koyar da su. To shine shi Annabi Nuhu ke cewa kuna mamaki ne mutum Allah ya aiko mutum dan uwanku dan ya muku ya gargadar da ku, sannan kuma ya ko kwa yi takwa, sannan kuma ko kwa samu rahama daga wajen Allah. Fakazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki wa agraqna allazina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. To sai suka duk da haka duk wannan hujjojin da ya kafa, a wani waje akwai dogon bayani da aka ce ya musu kaza, har ma suna toshe kunnuwansu sunan su kasu ji, kuma har suna ma ‘ya'yansu nasiha. Shi Annabi Nuhu ya yi shekara, Allah kaɗai san, ba mu san shekaran da ya yi kafin a yi mishi wahayi ba, shi a ɗan shekara nawa aka yi mishi wahayi, amma ba za a rasa akwai shi a ruwaya ba, amma ni ba na sani ba ne. Amma shekara 1050 Allah ya ce yana kira kafin tufan, sannan bayan tufan da aka hallaka su, to ba mu san shekara nawa ya yi ba kafin ya tafi, ya yi shekaru ne da yawa. Kuma kamar yadda nake jin malam ke bayani, wato ba yana nufin cewa duk mutanen zamanin shi su ma sun yi shekaru haka nan da yawa ba ne. Wasu suna mutuwa suna har suna ma 'ya'yansu nasiha cewa abin nan in mutum zai mutu sai ya ce na farko shi ba zai bi ba, sannan kuma idan zai mutu, amma dai in aka sa nan mutum ba za a taka wannan abin da kuka haɗa ba, a zo a sa shi ko daga anyway shi kila shi yana sawa yadda zai mishi sauƙin abin nan shikenan. Sauran jama'a wasu suna mutuwa, mutum ya yi shekara kila 100 ya mutu ko kuma ya yi 200 ya mutu, amma shi da yake lokacin an ce ku daga farko mutane sukan daɗe su ba kamar yanzu ba ne, amma dai shi ba wai irin daɗewan na Annabi Nuhu ba. Shi Annabi Nuhu sai Allah ya bar shi ya daɗe, kai ya sha wahala, kai shekara 1050 kana kira, kuma ba wa'anda sai yan kalilan suka yi imani, cikin wa'anda suka yi imani ma wasu ma sai suna komawa, wato sai su koma kuma su zama kafirai. Shi yasa ma daga ƙarshe da ya ga haka nan jarabawan ya jarabawa, sannan ya roki Allah ya ce ya Allah wa'annan, kuma Allah ya bashi labarin to ba wanda zai sake imani cikin mutanen ka. Sai ya ce to kuma wayanda suka yi imani su kuma suna ta komawa, wasu suna komawa su yi ridda su koma kafirai. Dan akwai jarabawan da Allah ta'ala ya yi, akwai lokacin da Allah ta'ala ya mishi alkawari ya ce mishi zai hallaka mutanen. Kuma akwai, na manta da yadda akwai dai, akwai abin da ya ce idan kaza ko wani shuka ne ko wani abu, na manta, na karanta a wani littafi, akwai wani littafin da ake bayani game da annabawa daban-daban, amma na daɗe da karanta tun kafin waƙiya ne, ni yanzu na manta da exactly, kada in faɗi ba, amma na san lesson da ke ciki, na san darasin da ke ciki. Kai darasin da ke ciki shine cewa an jaraba mutanen ma da suka yi imani da shi, dan sai aka ce sai a wani da Allah ta'ala ya ce to yanzu ba wanda zai sake imani, don haka za a hallaka su. Duk da haka an jarraba kuma waɗanda suka yi imani a lokaci, kuma lalle wasunsu sun yi ta tsiyayewa, sai daga ƙarshe ‘yan ƙalilan su ne suka tsira. Kuma da jarabawan da aka yi musu shine sai aka ce ma Annabi Nuhu, Ko wani shuka ne, ko wani abu dai, wani alama ne zai yi, idan abin ya kai munzali kaza, to za a hallaka su. Sai ba mabiyan shi labari cewa kar su damu, Allah zai hallaka su. Allah ya ce ba wanda zai sake imani a cikin su. Don haka su ƙara daurewa da kuntata musu da ake yi. In a kaza ya faru, to Allah zai hallaka su. Sai lokacin, sai abun da ya zo daidai wannan lokacin sai zama ba hallaka su. Sai wayansu wannan ya zama jarabawa gare su. Sai suka ce to ba ya ce in an yi kaza abun shi kenan, sai wasu suka tafi. Hakan nan suka yi ta tafi har aka rage yan kalilan. To a cikin littafin har an faɗi yawan maza da yawan mata, wanda yanzu ni ban riƙe ba, wanda suka ragu. Bayan kuma da suna sun kai ɗaruruwa, amma a hankali suka yi ta tsiyayewa. Wannan darasin da za mu samu a ciki shine Allah na jar ko ka yi imani, Allah zai ci gaba da jarraba ka har sai ya tattace, ya tabba, wato ya zama daga ƙarshe waɗanda suka tsira sun cancanci su tsira ne. Kaga jarrabawa kenan. Kaga me ya kamata, wani menene darasin da za mu koya nan? Shine cewa wato sai ka zama yawa, dan ka amsa kira na annabin da ke kira ba yana nufin wai ka tsira ne ba. Sai ka ga ran da Allah ya zo ya aiko mala'ika za a ɗauki ranka, ka ga cewa ka dage zuwa ƙarshe. In ka ci wani jarrabawa, Allah zai kawo wata jarrabawa. In ka sake ci, Allah zai kawo. Haka za a yi ta jarraba ka har sai ran da ka bar duniya. Ba za a daina jarraba. Dan ka ci wannan ba yana nufin na gaba ma za ka ci ba ne. Wannan shine babban darasin da za mu koya a cikin magana ɗin. Dan ka gani waɗanda suka yi imani in ai sun imani ne da gaske. Tunda dai ba wani dalilin da zai sa su yi imani a lokacin. Shi Annabi Nuhu dukan shi fa ake yi. Har sai ya daina numfashi, a je a wurga shi bayan gari. To in ka yi imani da irin wannan annabin, ai ka san wahala za ka sha. Da shi da waɗanda suka yi imani ana ta'azabtar da su. To amma wannan magana ɗin na cewa to kuma wannan abun da nake faɗi ya faru ba sau ɗaya ba, da in ya faru sai wasu su tsiyaye, in ya sake faruwa sai wasu su tsiyaye, har daga ƙarshe waɗanda suka dage sun yi imani, sun san lalle wannan annabin Allah ne kuma jarabawa Allah ke musu, su ne suka ci daga ƙarshe. To shine sai Allah ta'ala ya ce to daga ƙarshe sai ya hallaka su, ya hallaka waɗanda suka kafirce, ya hallaka su, ya nutsar da su a cikin ruwa, sannan ya tsitar da waɗanda suka yi Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi. Ba ina son yi dogon bayani, akwai bayani sosai game da shi Annabi Nuhu a wasu wurare ma a cikin Alkur'ani. Akwai wurare da dama da aka yi ƙarin bayani game da al'amarin Annabi Nuhu. Amma aƙalla mun ga darasin abinda kawai nake son mu fahimta nan shine cewa zuwan yadda annabawa, annabi bayan annabi, don rahmar Allah ya yi ta aikowa don ya tuna mana da wannan alkawarin da muka ɗauka na farko, cewa mu muka ɗauki alkawarin. Kun tuna maganin da muka yi a baya, na ce ku lura fa, ba fa an dankara mana ba ne, sai da Allah ya ba da shela a cikin halittu gaba ɗaya cewa zai karɓi amanan nan. Duk kowannen su suka roƙi Allah suka ce ya musu afuwa, ba za su iya ba. Suna jin tsoro cewa in suka yi, duk da ga labarin aljanna akwai daɗi, akwai mulki, akwai dawwama, amma suna jin tsoro. Kuma tunda sun ji labarin kuma akwai ɗaya gidan jahannama kenan, kuma sannan akwai mummunan azaba a wajen. Sai suka ce kawai su a ɗora su, kuma dama ya ba su zaɓi, ko in ce ya ba mu gaba ɗaya zaɓi, ya ce ko ka ɗauki wannan ko kuma in ɗora ku akan hanyar da ba za ka iya ma tunanin ka kauce ma Allah. Duk kowa sai ce a ɗora shi akan yadda ba zai ko tunanin kauce ma hanyar Allah ba zai yi ba. Mutum sai ce a bashi, zai ci jarabawa, zai yi ƙoƙari ya ci jarabawa. Ya yi ma Allah alƙawari, sai Allah ya bashi. Kaga mu ma da mun ce ba za mu iya ba, Allah ba zai ɗora mu, sai ya wasu halittu daban ya ba su aikin, ba mu ba, wanda suka yarda su, mu muka ɗauka. Da haka kun ga dole mu cika alƙawari. In ka ji Allah na magana alƙawari a cikin Alƙur'ani wurare da dama, za ka ga ana alƙawari. To cikin siffofin mutanen kirki za a ce masu cika alƙawari wurare da dama. To menene babban alƙawarin? Shine wannan alƙawarin da muka ɗauka na tun farko. Wasu sai kaga suna fassara shi da cewa in ka ce ma abokinka ƙarfe kaza ina nan zuwa, to kada ka, yes, shi ma alƙawari ne, amma ba shine muhimmi. Shine Allah zai ta maimaitawa cikin Alƙur'ani. In ka ce ma abokinka zan baka ₦100 anjima, sai ka bashi, ba shine zai zama muhimmi har ya zama wurare da dama, har ma a riƙa cewa wanda bai cika alƙawari ba zai tafi wuta ko wani abu.
Ba shi ne muhimmi ba, of course shi ma alkawari ne. Amma dai wannan shine babban alkawari. So duk lokacin da ka ji an yi magana alkawari a cikin Alkur'ani, ka yi tunanin wannan wanda muka ɗauka na tun farko, ko cikin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. So shikenan sai zan aka hallaka su. To insha Allah, ban sani ba ko za mu iya magana mu ƙara da maganan bayan wannan hallaka su ɗin. To sai ya zama cewa duniya yanzu gaba ɗaya muminai ne a doron ƙasa. Kuma yadda aka ce, an ce lokacin akwai, ya zo a riwaya cewa kafin a hallaka mutanen Annabi Nuhu, to mutane sun cika ko ina a duniya. Wato an cika wurare, wato duniyan ko wurare da dama an cika. Kuma yanzu mutum zai iya fahimtar haka nan. Dan wasu wurare da zaka ga yanzu sun zama sahara ma, ba mutum ba zai rayu a nan ba, sai wata rana sai a zo a tono a ce ashe wasu sun taɓa rayuwa a nan wajen. An ce a lokacin yadda ya zo a ruwaya, to duk duniya ya cika da mutane. To abun nan a sanadiyan ruwan, kuma lalle wa ya sani a lokacin, kamar yadda na taɓa jin malam na cewa zai zama akwai hanyar isar da saƙo a lokacin, ba kamar irin yanzu. Yanzu kun ga yanzu ba abin da ke faruwa a wani gefen duniya da wani gefen duniya ba su sani ba. To zai zama akwai hanyar, tunda ba zai yiwu a ce Annabi Nuhu ɗin shine zai je daga nan ya je daga nan. Zai zama akwai isar da hanyar saƙo. Don haka duk mutane nan sun ji saƙon da Allah ya aiko Annabi, kuma da gangan ne suka ƙi bi. Kuma zai zama suna da na'ura da ke isar da saƙon a lokaci. Tun daga shi a cikin Alkur'ani kamar mutanen Hud, Allah ta'ala ne cewa yana faɗin wani irin ci gaban da suke da shi wanda ya ce ba taɓa yin irin shi a doron ƙasa ba. Kuma har yanzu su nasu ma ana ma gani alamu. Kana ganin gine-gine da su aka yi na Adawa, kana ganin cewa daga gani, in ka taɓa gani ko in kana gani a hoto ba za ka gane ba, amma in ka gani a ido, ni da ina gani a hoto, amma da na gan shi a ido, wani lokaci da muka je Lebanon, na ga irin wa'annan gine-gine ɗin, na ce, "Kai, ikon Allah." Wato za ka ga tubali, ba yadda za a yi wannan tubalin wuya aka yi, aka ɗaɗɗora tubalin nan, tun da tubali ɗaya ma zai kai ɗakin nan da muke ciki. To ya aka yi aka ɗora shi? Zai zama suna da na'ura, ba yadda za a yi. Wasu suna cewa wai mutane ne, bayi ne ake sa su ɗaɗɗaga, wasu ma sai ya faɗo musu. Ba lallai ba ne. Kila suna da crane ne irin wannan da ake ɗaga abu da shi, irin wanda yanzu har yanzu ba su gano ya za su yi crane irin haka nan ba. Tunda Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa irin abubuwan da suka gine-ginen su ba a yi irin su a doron ƙasa ba. Kuma bayan haka nan ba ma irin shi ba. Which means wani technology ne kila kuma ya ɓace. Amma yadda aka ce ne idan imam ya bayyana, to ilimi zai, wato zai ƙaru sosai. Yanzu ɗan kaɗan ne abin da aka ba mutane. To amma lokacin mafi yawa Allah zai buɗa komai, kawai za a iya gani ƙarara. To maybe by that time za a samu irin wannan, a gano wani irin technology ne suka yi amfani da. Amma wato zai zama, wato shi Annabi Nuhu lokacin da ya zo, an ce duk duniya ya cika da mutane, kuma saƙon ya je ga duk mutane na kuma sun ƙi. Ba haka kawai aka suka ga halaka ba, ba an halaka su ne ba su sani ba. Sun ƙi ne, ɗan ƙalilan nan ne suka yi imani. Ɗan ƙalilan da ina jin kamar yadda na ce ne, ban tuna da adadin su ba, amma dai lalle ba su, zan iya tabbatar cewa ba su kai 200 ba mutanen. Don an faɗi yawan mata da yawan maza. Kuma lalle ba su kai 200 ba, zan iya cewa ba su kai 100 ba, kila sun wuce 100, amma ba su kai 200 ba dai. Kun lura, amma kuma duk duniya cike da mutane. Kun ga duk mutanen nan kawai sun halaka, kuma shikenan sun rasa lahiransu. Abin takaici. Su wa'anda suka yi imani kawai su ne. To bayan wannan sai ya zama cewa gaba ɗayan duniya muminai ne kawai, ba kafiri ko ɗaya, kuma suka daɗe a haka nan. Sai bayan lokaci da lokaci ya tafi, aka ya'ya suka, iyaye, kakanni suka tafi, iyaye suka tafi, sannan daga baya a hankali a hankali sai aka koma cikin jahilci. Kamar yadda shi annabin, yadda abin da babanmu da ya zo duniyan nan, shi annabin Allah ne, ita kuma baiwar Allah na gari. Kuma da ilimi suka zo, ba da jahilci ba ne, da kuma tsoron Allah. Amma da tafiya ta yi tafiya sai aka samu fanɗararru, tun ma suna da rai a cikin yaran. To wannan da aka daɗe aka daɗe, sai aka zo lokacin da ma da annabi da Allah ta'ala ya aiko Wani annabin wanda shine Annabi Hud, to har suna mamaki cewa wai an ce Ubangiji guda ɗaya ne, alhali ga su da iyayen giji daban-daban. Suna mamakin haka ne. Dan abin da ya sa mutum zai koya a nan shine cewa kun gani, wato in tafiya ta yi tafiya, sai addinin Allah ya zama bako, sai ya zama abin da haka al'amarin yake, amma sai mutane sai su meshe shi ma kamar wauta ne ka faɗi wannan abu. To a nan wajen kuma sai Allah ta'ala ya ce, bari mu ƙara da na'at, don bayan wannan za mu yi magana akan sallah insha Allah. Za a yi magana akan sallah. Akwai wanda cikin ku wanda na ce ta tsara mana, za ta yi mana bayani game da muhimmancin sallah da sauransu. So kuma abin nan, so amma yanzu bari in ƙara da wannan don na ga akwai lokaci. Akwai lokaci insha Allah. So sai kuma Allah ta'ala ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. Sai Allah ta'ala ya ce kuma zuwa ga Ad sai muka aika da ɗan uwansu Hud, Annabi Hud kenan. Muka aike shi zuwa gare su da suka kauce daga kan hanya suka shiga bin azzalumi. A wani waje a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ce suna bin dukkan wani jabberi shi suke bi, kamar dai tamaman kamar yadda yanzu muke, duk wani jabberi in ya zo bai ma Allah ta waye to shine ake bi. To sun kasance suna bin dukkan wani jabberi, sannan kuma suna takama. A wani waje Allah ta'ala ya ce ba shi a nan, amma a wani waje suna Allah ta'ala ya ce sun ya ce wa amma adin sun ce, ya ce kuma su Ad suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce wa yafi mu ƙarfi don tsanani, kaman tamaman kamar yadda America yanzu suke cewa sun fi kowa ƙarfi, su suke da iko. To haka nan lalle in ka ji labarin Adawa sun yi kama da waɗannan masu girman kai nan na duniya na musamman America. To shi aka aika da Annabi Hud ya ce ma mutane kamar yadda wancan annabin ya faɗa, kamar yadda annabawa suka saba faɗi cewa ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr, ya mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji in ba shi ba, ba ku da wanda ya kama wanda ilah da kuma riga mun san ma'anar ilah. Aka ce ilah shine mai bauta, mahalicci wanda ya cancanci ya ce maka kayi kayi, ka bari ka bari, ba ka da wani zaɓi. Kai wato kamar yadda kila a baya na yi wannan magana, yadda ake abin da akwai abin da ake ce ma zombi. Zombi shine duk abin da ka ce ka yi shine, to kai zombin Allah ne. Ba ka da wani abin da ba ka da, ba Allah ba zai ce ka yi abu ka ce a'a ni ko da Allah ya ce a yi haka ni ra'ayi na kaza. Ko baka faɗa ba, idan Allah ya ce ka yi abu kai wani abu daban. Idan ka yi ne dan zuciyanka ne ya sawwala maka abin da kake cewa kenan, cewa ko da Allah ya ce a yi haka amma ni ina ganin ba daidai ba ne, don haka ni kaza zan yi. Ko ma akan menene, ko akan hijabi ne, ko akan abinci ne, ya ce ga wani abinci kaka ci haramun ne, sai ka ce ni ko ina ganin yana da daɗi, sai ka je ka ci misali. Ko kuma ya ce kaka bi azzalumi, kamar yadda annabawan nan ke faɗa, malakum min ilahin ghairu, kar ku bauta wa wani in ba Allah ba, kar ku bi dokan wani in ba dokan Allah ba. Sai ka ce a ni ko ina gani ai a zauna a ba gwamnati, ai tunda Allah ya halicce mu ai ya ba, kuma shi ya ci, shi ya ba da mulki ga shugabanni, kuma ya ci a bi su. Kun san akwai masu irin waɗannan maganganu. To in kai haka kana wato kana ja da Allah kenan, kana ja, shi ya ce Allah shi kai za, shi za a bautawa, shi zai ba da dokoki, kai kuma ka ce a wasu ne, wasu za su baka doka, ka ma fi shi sanya shi, ka fi shi wayo, kamar ka yi irin na Iblis. Tunda Iblis abin da ya ma Allah kenan, da Allah ya ce ya yi sujada sai ya ce shi ya fi wannan dan kaza da kaza. Shi wato Allah bai fi shi sani ba, ya fi shi sani, amma kai ma in kai wannan kai abin da Iblis ya yi. Tunda Allah ya tsine ma Iblis, kai ma shi kenan zaka shiga dangin Iblis kenan, wai ya zubillah. To sai Annabi Hud ya ce musu ba ku da ubangiji in ba Allah ba.
Sannan kuma ya ce musu, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bi taka tsantsan ku bi shi ba? Sai su wane ne suka ba da amsa? Sauran jama'a, almala, kullum mala'un nan su ne matsala. Dalili, su bautan wani Allah yana amfanin su ne. In aka bauta wa Allah, to su za su rasa. Shi yasa da an faɗa za ka ga su suka carka. Kuma ko a yanzu ma, yanzu su wane ne suke faɗa da gaskiya a duniya? Su mala, su ne masu iko. Koyaushe su ne. Za ka ga su talakawa kawai su sai su sa ido. Kuma abin takaici, da ma suna sa ido ne, sai ma su sa baki. Sai su ce mala ɗin ne gaskiya. Ce to dama ina ne babu sarki, ina ne babu shugaban ƙasa? Kawai haka nan kawai ka zo daga gidan talakawa za ka zo ka ja da manya. Za ka ga su ne su saka ma fi zaƙewa. Su ne ma za su fi shan azaba, dalili su suka fi zaƙewa. Yanzu kaman karnukan da ake turowa su zo su kashe bayan Allah. Su gashi a wahalallu, wani ma kilan ya gama kisan ma, in ya je gidan shi ba abin da zai ci, yana cikin wahala. A ci ko wancan yana facaka da dukiyan al'umma, amma kuma za ka ga yana nan shi kamar ma zai kashe kanshi da yana ƙoƙarin kare ma azzalumin mulki. Alhali idan aka samu adalci, shi zai ma fi jin daɗi, shi zai ji daɗi. Shi wannan zaluncin da ake, shi ma kanshi zai samu sauƙi na rayuwar duniya, sannan kuma zai lahiran shi, zai kiyaye lahiran shi. Amma za ka ga bai damu da wannan ba. Shi yana nan akan ya kare azzalumi, yana nan yana abu. Amma sau da yawa su wane ne suke magana? Su mala'a ɗin su ne kullum, su ne za ka ga da su ake ja. Sai su mala'u suka ce, Allah ta'ala ce, qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai mala'u wa'anda suka kafirce a cikin mutanen su sai suka ce, inna lanaraka fi safahatin, mu fa muna ganin kai fa wawa ne. Wai ya zubi haka suka ce ma annabin Allah. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, kuma muna tsammanin ma kai kuma ƙaryaci ne. Na farko kai wawa ne, sannan kuma ya za ka je a wannan lokacin wannan ci gaba? Dan kusu fa sun ci gaba, gine-gine suke yi manya-manya. Yana da kyau idan kuka koma gida, tunda yanzu lokacin intanet ne, ku yi ƙoƙari ku ga ko in kuka sa za ku ga gine-ginen Adawa. In kuka sa a net, mai yiwuwa za ku gani. Ko yanzu abun kallo ne, ko yanzu abun kallo ne. In ka gan shi, musamman ko a hoto ka gan shi, za ka ce wannan abun kallo ne. To ballantana in ka gan shi a haƙiƙa ne, za ka ce kai, ni ban san. Kuma har ma wannan ya sa mutane suke cewa, wasu suna cewa wai mutane ne dogaye jigaggu, ba haka nan ba ne. Normal mutane ne kamar sauran mutane, amma gine-ginen su manya-manya. Dan za ka ga kamar yadda na ce block ɗin nan, za ka ga gini, wato in mutum ya tsaya a ƙofan ginin haka, za ka ga ƙofa can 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 can, manya-manyan gine-gine. Wasu kuma abin nan suna, ok, su wayannan su Samudawa ne, amma su Adawa su manya-manyan gine-gine suke yi. Su Samudawa kuma suna manya-manyan gine-gine ɗin, kuma haɗe da wannan kuma suna fake duwatsu su yi gidaje kuma a cikin dutse. Za ka ga dutse daga waje dutse ne, amma in ka shiga unguwa ne gaba ɗaya, kuma gine-gine masu ban sha'awa. Kuma har yanzu akwai su. In mutum ya je zai iya shiga ya je ya gani. Har yanzu akwai su. To sai su wayannan suna, sai amsan da suka ba annabin Allah kenan, cewa shi kanshi bai waye ba, kuma suna ma tsammani mahaukaci ne. Wannan irin ci gaban da suke zo ya zo yana gaya musu. An ce shugaban Adawa ɗin wani sarki ne da ake ce ma Shaddad. Kuma labarin shi dai ba shi ne muhimmi ba, da wani wato labarin kamar yadda ya taso da abun nan, abun tausayi, sannan kuma daga ƙarshe zai zama sarkin nan. To amma ba shi ne muhimmi ba, abin da ke da muhimmanci shine duk da wannan ni'iman da Allah ta'ala ya yi mishi bai gani ba, amma ya ma Allah taurin kai. Da Annabi Nuhu ya zo yana kira, ai Annabi Hud ya zo yana kira, sai yana cewa, ya ce kai kana ta ba da labarin aljanna, cewa akwai wani aljanna koramai suna gudana, sai ya sa aka je a gina mishi abu, duk bayanin da ake yi game da aljanna, a je a gina mishi wani gari na musamman wanda ya kama da haka. Aka je aka gina mishi, an ce akan ma tsauni ne aka gina garin. To a taƙaice an gina garin ya sa yadda duk bayanin na koramai suna gudana, ga shuke-shuke, ga kayan alatu, ya sa aka kwaso duk inda akwai, dan shi ne sarkin duniya gaba ɗaya a lokacin.
Duk inda akwai kyawawan mata duk aka zo aka zuba su. To an ce a kan hanyar shi na zuwa ya je ya buɗe garin shi ne Allah ya hallaka su. Bai ma je, bai ma rayu a garin ba. Amma shi ya yi wannan ne don ya ja da Allah, ya nuna ma Allah cewa, ya nuna ma Annabi Hud cewa kana cewa abu na ai wannan ma ni ma zan iya yi. Za kuma ka gani zan sa a gina irin shi ma ka gani. Don haka wannan bayanin da kake yi ba wani abu ba ne. Da kake cewa akan shi ne wai a bi Allah. Amma da ce yana da hankali zai san cewa ai ba akan aljanna ne za ka bi Allah ba. In kana da hankali za ka bi Allah ne don Allah ya cancanci a bi shi. Za ka bauta ma Allah ne don Allah ya cancanci a bauta mishi. Wato abun kunya ne ma a ce kana ganin kamar kana bin Allah bashi. Don duk wani ni'ima da duk abin da za ka yi amfani da ka bauta wa Allah, waye maka? Shi ya halicce ka. Ba wani abin da za ka bauta wa Allah da shi wanda ba Allah ne ya maka ba. So kaga ba ka bin shi bashin komai, ta goma shi ne ma ya ce zai saka maka. Kuma ma halittan ka ma ya kamata ka gode ma Allah da ya halicce ka mutum wanda ya ba wannan jarabawan. Wato kai kana da daman ka samu wani ɗaukaka, wani irin rayuwa na jin daɗi. Wato kasantuwa Allah ya yi ka mutum ma wanda yake da daman ya yi zo ya yi wannan jarabawan don ya samu wannan rayuwa na jin daɗi wanda ido bai taɓa ganin irin shi ba. Kunne mai ji bai taɓa ji ba, zuciya mai sawala bai taɓa sawala. To shi babban ni'ima ne wanda ba za ma ka iya gode ma Allah isasshen godiya ba. To balantana kuma ka ce kuma Allah ya biya ka. So da Allah ke cewa zai baka aljanna, zai baka abu ai baka kai da me kai da za a baka aljanna? Ka cancanci a baka ne? Baka cancanta ba. Kawai dai rahamar Allah ne, kuma ya ce domin haka ya halicce mu, ya halicce mu don yin mana rahama ne. Don haka duk abubuwan da yake gaya mana kada mu yi kaza, mu yi kaza, yana mana ne don kada mu zo mu rasa wannan rahama. Idan a lokaci guda tunda jarabawa ne ya riga ya ce kuma in fa baka ci ba akwai kuma azaba fa yana jira. To tausayin mu yasa yake ta mana gargaɗi don kada mu zo mu rasa wannan jin daɗi. Kuma lalle daga inda abin da muka bari a baya yana da yawan gaske, Allah kaɗai ya sani. Wato ina nufin halittar mutum farko yana da yawa. Sannan ɗan nan wajen ƙanƙanin lokaci ake zuwa a yi a nan. Sannan in aka bar nan kuma za a daɗe kuma shi kenan ba za a sake mutuwa ba, ko a cikin azaba ko a cikin rahama. To ɗan ƙanƙanin lokacin da ka zo jaraba a wannan ajin shine Allah ta'ala ke jan hankalinka kar ka zo ka rasa wannan girma ɗin. Because in ka rasa to dabba ma zai fi ka, sai ka yi burin da kai alade ne wai ya zubillah, ko ka da kai ka dangare ma aka yi ka, ko kai wani irin halitta ne wanda shi ba za a mishi hisabi ba in ka rasa wannan. Da ma in ka rasa kawai za a mishe ka ƙasa ne, ya zama shi kenan an ɓatar da kai baka. A'a, tunda Allah ya halicci rai yana nan kuma ba zai taɓa mutuwa ba. Of course sai dai mutuwan duniyan nan. In ka mutu kuma mutuwan duniyan nan rashin abin da ke faruwa shine cire rai ake yi, ana raba rai ne da gangan jiki. Daga inda muka fito ba ga wannan gangan jikin. Da muka zo nan ne aka yi mana dan zaman duniyan nan, dan kuma muna buƙatar wannan gangan jikin dan yin ayyukan da aka kawo mu dan mu yi. Amma idan mutum ya tafi, abin da ke faruwa shine ana raba wannan ran da wannan gangan jikin wanda shi a nan za a bar shi zai zama ƙasa shi kenan. Idan ka tashi, of course za ka tashi da wannan gangan jikin. To amma in aka tashi yin hisabi, in aka gama hisabi, in za ka shiga aljanna wani jiki daban za a yi maka. In kuma za ka shiga wuta wani jiki daban za a yi maka. Banda haka nan, idan ka shiga wuta da wannan jikin, ai ba za ka iya jure ma wutan ba. Kana shiga in ka narke shi kenan. To amma na can an ce ko ka narke za a dawo da shi. Ko ka narke za a dawo da shi don mene? Don a ƙara ka ci gaba da shan azaba. Wai ya zubi ba. To sai ya zama cewa shi wannan annabi sai ya gaya musu cewa don abu dalili kenan da yasa yake kira don su ji tsoron Allah, kuma shi ba wawa ba ne yadda suka ce, ba kuma ƙarya yake musu ba. Sai mutanen suka ce to shi annabi Allah din sai ya ce musu, annabin Hud kenan, sai ya ce uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Yace kawai ni manzo ne daga wajen Allah, ina kawai isar da saƙo.
wanda Allah ya aike ni zuwa gare ku, kuma ni ne muku nasiha ne amintacce, ba ƙarya nake yi ba. Sun ce maƙaryaci, ya ce ni ba maƙaryaci ba, Allah ne ya aiko ni, kuma ina isar da saƙon Allah ne, kuma abu me yake da suna, ni kuma amintacce ne, ba maƙaryaci nake ba. To shikenan, sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa, ya ce annabi Nuhu Hud ya ci gaba da ce musu, awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Yace kuna mamaki ne, kamar dai da annabi Nuhu ya gaya ma mutane shi, which means cewa mutanen nan ma sun ce ga Allah, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Me yasa bai aiko Shaddad ba misali, sarkin mu kenan? Me yasa kai zai aiko? Inda gaske, ko kuma kila sun kira wani babban mutum ko wani abu, me yasa? Ko kuma mala'iku, me yasa bai aiko mala'iku? Sai ya ce musu, to kuna mamaki ne cewa wato Allah ya aiko mutum kawai don ya yi muku gargaɗi, ya gargaɗar da ku, sannan kuma ku tuna cewa Allah ya sanya ku khilaf abun nan, masu maye gurbin mutanen bayan, masu maye gurbi ne bayan halakan da aka yi ma mutanen Nuhu. Kun manta da mutanen Nuhu, kun ga yana nufin mutane suna da labari. To an yi Nuhu ya zo ya yi kira ga abin da ya faru, an hallaka wasu, sannan su aka yi su. Ya ce kun manta ne cewa wato ga abin da ya faru, cewa ku aka maye gurbin ku ne bayan mutanen Nuhu, su shi kuma ga irin halakan da ya zo musu da suka ƙi bin annabinsu. Kuma sannan da Allah ya maye gurbin ku, sai kuma ya meshe ku, ya ƙara ku da ya ba ku, ya sa kuka zama masu ƙarfi, masu ƙarfi ba wai a jiki kawai ba, wato ga dukiya, ga ci gaba, ga gine-gine, ga ƙere-ƙere, ga abubuwa da kuka, wanda a wasu wurare Allah ta'ala ya faɗi irin abubuwan da ya ba su, banda ma gine-ginen da wasu abubuwan da suke da shi. Suna yin har ma suna yin wurare na wasanni kamar stadium stadium na wasanni da menene, wato sun ci gaba ba kankani ba. Kuma tunda har Allah ta'ala ke cewa irin ci gaban su ma ba yi irin shi a doron ƙasa ba, lam yakhluf mislaha fil bilad, ba yi irin wannan ci gaban ba a cikin ƙasa. Sai ya ce kuma ku tuna da ayoyin Allah da kuma ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, ko kwa rabauta. Qalu aji'tana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Sai suka ce mishi, me yake da suna, suka ce yanzu kai ka zo ne kana ce mana mu bauta wa Allah shi kaɗai, sannan mu ƙyale abin da iyayenmu da kakanninmu suka gadar mana wanda muke bautawa. Sun wani lokacin suna bautawa gumaka ne daban-daban, amma su gumakan suna da bakin magana? Ba su da shi. Duk bautan yana komawa ne, alfanin shi na komawa ga sarki ne. Shi yasa kuma sarkin da kuma da sarki da waɗanda da wazirai da waɗanda ke cin gajiyan wannan bautan wani Allah. To sai suka ce yanzu kana nufin cewa yanzu mu ƙyale abin da iyayenmu da muka ga iyaye da kakanni a kai, mu koma kai kawai don ka zo kana kiran mu, kai ne wani? Sai suka ce to shikenan, ba ka ce akwai azaba ba, to ka zo mana da shi in da gaske kake. Shikenan. Sai annabi Allah ya ce musu, qala qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira allazina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Sai Allah ta'ala sai suka ce ma bayan sun ce a zo musu da azaba, shine sai Allah ta'ala ya ce, ko annabi Allah ya ce musu to azaban Allah da kuma fushin Allah da Da azaban Allah to ya sauka a kanku. Wato kenan shine rijis ya sauka a kanku, fushin Allah da azaban Allah ya sauka a kanku, tunda abun nan ku jira kawai, azaban Allah na nan tafe. Shikenan suka kuma jira, kuma azaban Allah din ya zo musu. Kamar yadda aka ce an ce an hallaka su ne da kamar nan Allah ta'ala ke cewa yawa, sorry, na yi tsallake. Shi Annabi Hud sai ya ce musu kuna mun gardama ne akan sunayen da kuka kirkiro ku da iyayen gizonku, ai ku da iyayenku kuka kirkiro. Dan lokacin wai suna bauta wasu iyayen giji, yanzu na manta da sunayensu, akwai inda aka ambaci sunayensu a cikin Alkur'ani, ko su ne aka, akwai dai sunayensu, ba shi da wani muhimmanci, gumaka ne. Suka ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, shine iyayen gijin su kenan. Sai ce to wayannan sunaye ne da kuka kirkiro ku da iyayenku, da haka a kansu ne za ku yi jayayya da ni. Allah ne ya aiko ni kuma ya ce in tuna muku da kun zo duniya don ku bauta mishi ne. Ya ce to shikenan, ku jira, ni ma ina tare da ku cikin masu jira. Kuma cikin yawa kuma wayannan sunayen da kuka kawo, Allah bai yi ba wani sultani, wato yana nufin ba wani hujja, ba ku da wani littafi ko wani hujja da za ku ce Allah ne ya ce wayannan a bauta musu ko kuma a yi biyayya gare su. Ku ne kawai kuka kirkiro da ku da iyayen. Shikenan. To shine sai Allah ta'ala ya ce da suka dage akan kafircinsu da girman kansu da taurin kansu, sai Allah ta'ala ce sai muka kuɓutar da waɗanda suka yi imani tare da Annabi Hud, sannan muka kawo ƙarshen waɗanda suka ƙaryata, kafirai kenan, muka kawo ƙarshen su, kuma ba su kasance mu'minai ba. Shikenan, sai zama shine ƙarshen su da ya zo kenan. To insha Allah nan za mu tsaya. So next time za mu yi magana akan Annabi Salih da mutanen Hud, yadda aka turo musu abin nan da kuma irin abin da suka yi. So a taƙaice mun ga wannan misalin da Allah ta'ala ya bamu, kamar yadda nake ce muku, an ce abin da ya sa Allah ta'ala ya ba da misalin annabawan da ke kusa don shine wanda suna ma jin labarin wannan annabawan, suna da labari. Gashi kun ji Annabi Hud ya ce musu kun manta da abin da ya faru da mutanen Nuhu, kwanan nan ne fa aka hallaka su, ko kuma aka maye gurbin su da su. Kun manta ne? Kun ga har yana tuna musu. Kun ga da ba su taɓa ji ba, da ba zai gaya musu ba. To na sha jin malam na cewa da a ce za a gaya musu wani annabi ne da aka yi a China. To kun ji yaren mutanen China, kila a ce sun ko Cin Cin Joan ko wani suna haka nan. Da zai zama abun dariya, da ba za su samu darasin ba, sai su riƙa cewa kaji kuma wai to bai ma ce haka nan ba, suna ce mishi mahaukaci. Shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ma wannan ba, suna ce mishi mahaukaci, balantana ya ce wani Jin Zin John, irin sunayen na 'yan China. Zai ce kun ji kuma ya ce wani abu Zin John, menene kuma Zin John? Wato zai zama abun dariya, maimakon ya zama wa'azi zai zama cewa kawai shikenan ya zama sun samu abun dariya wanda za su abin nan. Sai Allah ta'ala ya ga haɗe da cewa ko ina ba inda ba a aiko da annabi ba, duk inda haka Allah ta'ala ya ce ba wasu mutane face, ba wata al'umma face mun tada mun aiko musu da manzo. Haba, wayannan manzanni da aka ce 120,000 da wani abu, ai ka san lalle ko ina a duniya sai da aka aiko da annabi. Amma dai tunda an manta da labarin su, wasu ba san ma labarin, amma Allah shi ya sani. Amma ya ba mu misalin wanda yake da muhimmanci gare mu, wanda kuma yake da muhimmanci za mu ɗauki darasi har zuwa ranar kiyama. Sannan kuma wanda su waɗanda aka aiko da Alkur'ani a lokacin su a Makka za su gane, tunda suna ma jin labarin su, suna ma jin labarin su kafin lokaci. Don haka in an gaya musu za su ce oho, eh, ai suna da labarin wannan annabin ya zo, ya zo kuma ga abin da ya faru. Shi yasa Allah ta'ala sai ya zama irin waɗannan annabawan da ke wanda su mutane ana faɗi za su ba ma sai sun tambaye su ce to wane ne kuma Salih, ba sai sun tambaya ba, sun riga sun san yes, akwai wani annabi sunan shi Salih. Amma da tafiya ta yi tafiya ne suka manta da koyarwan shi, Har ma suka fara, gashi ma Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba, suka je suka zuba gumaka, suna bautan gumaka. Kuma sannan su ce ta iyayensu da kakanninsu, suna nufin fa har da su Annabi Ibrahim da Annabi Ismail duk su ne iyayensu da kakanni su, wanda shine addinin, akan wannan addinin su, kuma su ba haka nan bane. Mantawa ta ma mutum yana da mantuwa. So insha Allah za mu tsaya nan akan cewa wato kun ga kenan nan gaba mun zo za mu ci gaba, za mu ɗora mu ci gaba mu ba da misalan sauran annabawan. Abin da ke da muhimmanci a nan shine mu dai san cewa Allah da rahaman shi ba ya ƙyale mutane ba ne. Bayan wannan alƙawari ya ci gaba da aikowa yadda ya ce daga lokaci zuwa lokaci zai aiko da tunatarwa. Duk wanda ya karɓi tunatarwa ba tsoro ba razana gare shi. Duk wanda ya ƙi ya kafirce, to wa'annan su ne ma'abota jahannama, kuma a ciki za su dawwama. So insha Allah za mu je gaba na biyu na zaman mu insha Allah.
Fikra.